Sabuwa ce bata jima ba, Allah taimaki sarki. Shugabanta Dr. Gaddafi Sani Shehu ya zo da wasu daga cikin ma'aikatansa da wasu ƙananan ma'aikatu da suke ƙarƙashin wannan ma'aikata domin
So bisa jajircewarka da kuma abin da muka sani naka na ba da gudunmawa, muka ga dacewar mu zo mu miƙo maka ita a sa mata albarka. A tare da ni akwai MD na Kano Hydro and Energy Development Company, wato Injiniya Ado Ibrahim Umar, wanda yake shi ma tana cikin wannan ma'aikata. Akwai kuma Injiniya Sani Bala, wanda shine MD na Rural Electrification Board, REB. Mai martaba, ƙwarai da gaske da muka zo wannan ministry, mun ji labarin ƙoƙarin da aka yi a baya wajen ganin jihar Kano ta samu ingantaccen wutar lantarki. To shi sa muka ga cewa tun a lokacin da aka naɗa mu muka aiko takarda. To amma saboda hidima ta azumi aka ce a bari sai bayan sallah. Mai martaba, wannan ma'aikata tun da aka fata ta ta yin ƙoƙari wajen ganin an samu ci gaba, musamman wajen samar da doka wadda yanzu tana gaban majalisa ta jihar Kano, wanda wannan doka da muka gabatar, idan aka sa mata hannu, za ta ba mu dama mu zama mu muke kula da harkokin kasuwar lantarki ta jihar Kano, wanda mai martaba sarki ya san abin da ake ciki. A bisa wani ƙoƙari da muka kuma yi, muka ga cewa bayan doka akwai ƙudure-ƙudure wanda shi ne babban dalilin kafa wannan ma'aikata, wato shi ne electricity policy. Ita ma a wannan wata 3 daga January zuwa yanzu, ministry ta yi ƙoƙari wajen draft na wannan policy wanda a yanzu yana cikin review. Kuma ya sa mana albarka ya kalli wannan document domin ya ba mu nasa shawarwari, wanda idan aka yi mana haka, wannan kundi muna da tabbaci zai samu albarka.
Tattalin arziki na ƙasar Kano, babu yadda za a samu yadda ake so wajen farfaɗo da shi idan ba fuskanci harkar lantarki ba. Kullum idan ana zancen matsalar lantarki a Najeriya, tun muna gwamnati nake cewa, shi Bature yana cewa, "A chain is as strong as its weakest link." Dukkanin ƙarfin sassa daban-daban na sarƙa, in aka samu wani sashe guda ɗaya mara ƙarfi, ba ta da amfani. Kamar ginin nan ne, a yi komai da foundation da kayayyaki da komai, amma sai a garu ɗaya a yi wasa, gaba ɗaya ginin faɗuwa zai yi. To yawanci muna kallon harkar lantarki sai a mai da hankali ko akan generation ko akan wani KEDCO. Idan ba a yi masa kallo, cikakken kallo ba, in an samu matsala a generation, babu lantarki. In an yi generating babu transmission, babu lantarki. In an yi transmission babu distribution, babu lantarki. In an yi distributing ba a yi billing ba, babu lantarki. In an yi billing ba a karɓi kuɗin ba, in an karɓi kuɗin an sace, babu lantarki. Saboda haka tilas shawarata ta farko akan policy ɗinku shine tilas duk wanda ya kalla ya san cewa kun kalli process ɗin nan, chain nan daga farko, tun daga sanda za a yi generating kowane electron na lantarki zuwa sanda kuɗin zai dawo. To wannan kuma ya haɗa da tunanin ita kanta lantarkin nan idan ta fito ina za ta, tun kafin ma a fito da ita. A nan ƙasar sai a ce za a gina, yanzu wahalar da muka sha kan Azura. Aka yi signing World Bank agreement, aka ce za a yi take or pay, za a yi 350 megawatts of electricity. Aka gama sa hannu a takardu.
Aka zauna aka sa ido. Mutane suka zo suka gina plant, suna producing 350 megawatts kullum. Daga ran da suka fara zuwa shekara 20, haka Najeriya za ta tafiyansu. Amma sanda aka gama plant ɗin nan, ba a ma shirya idan lantarki nan an fito da shi, ya za a evacuating ɗinsa ba. Idan an yi evacuating, ina za a kai shi? In an kai shi, daga ina kuɗin zai fito? Ba wanda ya wannan tunanin. Abin da ya jefa sector na cikin wannan masifar kenan. Na san su KHEDCO suna ta ƙoƙari wajen hydro generation. Na san kuna maganganu akan harkar solar da sauransu, wanda yana da kyau, ba sai mun dogara akan national grid ba. Amma zai kyau ministry ɗinka ku haɗa kai da Ministry of Commerce da Chamber of Commerce, ya zama su 'yan kasuwa masu buƙatar lantarki a shagunansu da factories ɗinsu, tun kafin ma a yi generating an san su waye za a sayarwa, sannan kuma ta yaya za su biya. Yawancin investors in sun zo suna son guarantee ɗin gwamnati, wanda guarantee ba matsala ba ne, sai dai matsalar guarantee shine a ba da guarantee ba tare da an shirya yadda za a tabbatar guarantee nan bai crystallizing ba. Abin da ya cuci gwamnatin tarayya kenan. In za a samu misali industries ɗin nan su zo da bankers ɗinsu, su ma bankers ɗinsu su ce sun ba da guarantee kafin gwamnati ko sun ba da counter guarantee, to wannan zai yi kyau. Idan an yi generating, in an ba su lantarki, idan ba su biya ba, ko da investor ya nemi gwamnati ta biya, gwamnati za ta iya karɓa wajen bankers ɗinsu, kowanne ya arranging credit line. Saka waɗannan abubuwan risk management. Akwai yara da suke harkar solar nan, na gaya musu na ce dole sai sun ɗauki process daga step one, daga A zuwa Z. A kowane mataki a bincika menene risk, kuma wane tsari muka yi na kare wannan risk. Wannan shine, wannan tunanin da wannan aikin idan ba a yi shi ba kafin a fara, to an fara za a samu matsala. Za ku fitar da lantarki ya zama kun yi generating ba za a iya kaiwa ba, ko an rasa ma inda za a kai. Za a iya kaiwa ba billing, kuma za a iya biya kusan control. Zaka yanzu modern payment systems, electronic payment systems, direct debit, duk waɗannan da shawarwarin banki, duk yadda za a yi a kaucewa diversion a yi. Kun yi zancen doka da ake yi, ban sani ba ko nan Kano muna doka. Lagos State da akwai doka da suka yi tuntuni electric sector, wacce ta fitar da laifuffuka da suka shafi harkar lantarki. Misali, mutum ya je ya yi tampering da wayar ku, cable ɗinku, ko a sa mutum mita ya je ya murɗa ta, ko ya yi tampering da ita yadda kuɗin ba zai fito ba. Duk waɗannan sai da suka sa laifi da hukunci. Idan ba mu da shi a Kano, ya kamata ku duba wannan dokar. Mutum in kana son a baka lantarki, ka shirya za ka biya. Amma ka je a baka lantarki sannan ka je ka taɓa mita don kada a ga nawa ne. Ko kuma mutane su je su dinga ɗaukan waya da aka kai don kai mutane lantarki suna tattaɓa ta. Wannan an yanke, kamfani zai rasa kuɗi. Duk in dai sector ana son viability, sai an kakkare wannan abubuwa. Saboda haka in yana cikin policy ɗinku yana da kyau, in baya ciki, kafin dai na karanta ga initial feedback, abubuwa da ya kamata ku duba, ku saka. Amma idan aka yi wannan daidai, da yardar Allah, an hutar da 'yan kasuwanmu akan abin da ya fi musu cin tuwo a ƙwarya. Lantarki ce babban matsalarsu a ko'ina. Kuma Allah ya ba mu albarkacin mu da rana, akwai abin solar, kuma ina fata bayan Kun fara, za ku yi tunani kuma beyond, a zo a yi investment a generation da distribution da transmission da meters ɗin, yaya ma za a fitar da industries. Wannan zai iya zama cibiya na ɓangare daban-daban daban-daban na tattalin arziki. Wanda duk da cewa ba policy na electricity bane directly, ina gani idan kuka duba wayannan za ku iya fitar da waɗannan recommendations ɗin da gwamnati ta kuma za ta zo ta taimaka a ga opportunities wanda idan an gyara generation, an gyara distribution, an gyara transmission, an gyara collection, to ga kuma industries iri, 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 iri da za a iya samu banda manufacturing wanda suke da alaƙa da ita kanta value chain ɗin da kuma yadda za a yi promoting ɗinsu. Ina ganin wannan yana cikin electricity policy, ba zai zama kawai generating lantarki ba, dole ya duba waɗannan duk they are part of the value chain.